Yayin da wasu ɓangarorin Najeriya ke ban kwana da zaman lafiya dalilin zubar da jinin bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba, jami'an 'yan sanda sun tarwatsa masu zanga-zanga a birnin Abuja.
And these ones are rehearsals. Yes. The time will come when all Nigerians will come out and nobody can stop them.
Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar SDP, Adewale Adebayo, ya ce ana nan ana tattaunawa da Atiku da Peter Obi domin shigar su cikin jam'iyyar ta SDP mai alamar farin doki.
Muna nuna goyon bayanmu da wannan gagarumin haɗin kai da za a yi a Najeriya domin fidda Najeriya daga cikin wannan ƙangi na masifar fatara da ƙarin man fetur da rashin tsaro.
Babu mutanen da ake wa makauniyar biyayya a siyasance a arewacin Najeriya kamar Sule Lamido da Kwankwaso, kuma mutane ne 'yan jari hujja, ba kishin al'umma suke ba, kishin arewacin Najeriya suke ba.
Dattijan siyasa a jihar Kano sun koka kan yadda a wannan zamani aka rasa wani babba a Kano da yake da faɗa a ji kan yadda za a tsawatar ga 'yan siyasar da suke neman rusa jihar Kano domin buƙatar su.
Mun daɗe a ƙasar Hausa ba mu da shugaba wanda zai tsawatar, wanda zai ce a'a, a yi a yi ɗin, a bari a bari ɗin, babu. Illa iyaka yau jagoran siyasa shine shugaba.
An sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. A safiyar Litinin ɗin nan ne wasu 'yan fafutuka ƙarƙashin ƙungiyar Take It Back Movement suka mamaye wasu sassa na titunan birnin tarayya Abuja domin gudanar da zanga-zangar lumana tare da fayyace wa duniya halin da suke ciki na kunci da tsananin rayuwa. Kuma wai duk dukan gwamnati bata gama shi ba, ta zo ta ƙaƙaba musu dokar ta ɓaci a jihar Rivers tare da sauke gwamna zaɓaɓɓe da al'umma suka dangwala wa ƙuri'a. A wajen ƙungiyar, wannan wani nau'i ne na mulkin kama karya da take demokuraɗiyya, wanda kuma ba abu ne da za su ci gaba da lamunta ba. Guda cikin masu wannan zanga-zanga ya shaida wa 'yan jarida cewa su fa a cikin yanayin lumana suka zo wannan zanga-zanga tasu, ba wai da tashin hankali ba, hasali ma duk cikinsu babu wani wanda yake riƙe da wani makami ko alamun shirin tayar da zaune tsaye, don haka bata kamata a riƙa neman juyar da lamarinsu zuwa wani yanayi na tashin tashina ba.
Number one thing is the repeal of the Cybercrime Act. And as Rivers people, we are here to speak against the unconstitutional removal of our elected governor.
Ya ce mun bayyana ne a nan kurum domin mu nuna wa duniya damuwarmu kan yadda ake amfani da dokar hukunta laifukan intanet da nuna takaicinmu kan halin yunwa, fatara da tsadar rayuwa da mutanen ƙasar mu ke ciki, sai ko uwa uba yadda aka zo jihar mu aka ƙaƙaba dokar ta ɓaci ba tare da la'akari da tanadin kundin tsarin mulki ba. Mu 'yan jihar Rivers ne kuma ba mu gamsu da wannan mataki da gwamnatin Tinubu ta ɗauka na sauke mana zababben gwamnanmu ba, don haka muke so gwamnati da duk masu hukunci su dawo da jihar mu kan turbar mulkin demokuraɗiyya.
Here to march and nobody can tell us where to gather. We are
To amma dai duk da wannan manufa da ke tattare da wannan yunkuri na masu zanga-zangar, sai kawai jami'an 'yan sanda suka fara neman hana su cin gajiyar sashen kundin tsarin mulki da ya ba su wannan dama. Da suka ga ba za su daina wannan zanga-zanga ba, sai suka fara tarwatsa su ta hanyar harba musu barkonan tsohuwa, wato da ya hayakin nan mai sa hawaye, lamarin da ya janyo da dama daga cikinsu suka fara gudun tsira domin ceton rai. To Amma da yake dan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ɗin nan Omoyele Sowore ya shiga cikin masu zanga-zangar domin nuna musu solidarity, ya ja tunga inda ya ce wannan fa 'yancin su ne na dukkanin 'yan ƙasa, kuma babu wani mahaluki da ya isa ya tauye musu.
The police are aware that we have a march today. They said they have their own program today as well. But we have told them that their program cannot stand in the way of our own march.
Omoyele Sowore ya ce bayan an sanar da 'yan sanda sun amince, sai kuma suka ce wai suna da wani shiri a yau. Mu kuma mun gaya musu cewa shirin ku ba zai shafi namu ba, domin bikin magaji ba zai hana na magajiya ba. Mun kuma gaya musu cewa za mu dangana har zuwa zauren majalisar dokoki ta ƙasa, idan sun so suna iya bin mu mu je tare, domin dai kullum muna huɗubar cewa yanzu lokaci ne da 'yan sanda da jama'a za su yi aiki tare. Ana girmama 'yan sandan Najeriya a matakin duniya, amma a nan ana amfani da su ta mummunar hanya, suna kashe 'yan uwansu da suke yin fafutuka domin su. Ba za mu ci gaba da yarda da wannan ba. Abin da ya sa muke nan, ba za mu naɗe hannaye mu bari ana tauye haƙƙinmu na 'yan ƙasa ba. Idan har Sufeto Janar na 'yan sanda zai kawo mana maganar cewa mu haƙura da zanga-zanga saboda suna da wani uzuri, ya tabbata mai tauye 'yanci ko haƙƙi da muke da shi ƙarƙashin kundin tsarin mulki. Babu wani wanda ya isa ya tauye mana wannan 'yanci namu. Kamar yadda muke wannan zanga-zanga a Abuja a yau, hakanan ana yin makamanciyarta a birnin Eko wato Lagos, kuma ana yin ta a Fatakwal na Rivers, sannan kuma duk so mun taɓa ne wannan. Daga lokacin da muka shirya fitowa a faɗin ƙasa baki ɗaya, to fa babu wanda zai iya dakatar da mu.
Where all Nigerians will come out and nobody can stop them. Yes.
Mr. Omoyele Sowore kenan, ɗan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya. Su ma dai masu zanga-zangar da ke yi a Fatakwal na jihar ta Rivers, rahotanni sun ce an ba su nasu rabon na hayaƙin barkonon tsohuwa da tarwatsa su, lamarin da ya fara janyo hankalin wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka fara magantuwa kan yadda jami'an tsaro ke wuce makaɗi da rawa a ayyukansu. Yanzu dai abin jira a gani shine tasirin da wannan zanga-zanga za ta yi, amma kafin nan a fagen siyasa ma masu hamayya suna ta gudanar da tasu zanga-zangar, wato dai kulle-kulle kan yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin an kai ƙiyar gwamnatin APC ƙasa a kakar zaɓe mai zuwa. Wasu rahotannin baya-bayan nan na gwada cewa tuni tattaunawa ta fara yin nisa tsakanin Atiku Abubakar da Peter Obi domin shirye-shirye kan yadda za su koma cikin jam'iyyar SDP mai alamar farin doki. Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta SDP, Adewale Adebayo, shine ya fayyace hakan a cikin shirin nan na Sunday Politics da ake yi a kafar talabijin ta Channels, inda ya ce nan kusa ƙusoshin hamayyar za su ba wa kowa mamaki. Mr. Adewale Adebayo ya ce ba a fafe gora ranar tafiya, shi ya sa ta ƙarƙashin ƙasa ake ta ƙulle-ƙulle kan yadda za a jijjiga jam'iyya mai mulki, wala Allah a iya ma kawo ta a ƙasa baki ɗaya idan lokaci ya yi. Shin ko menene gaskiyar wannan zance? Mun yi tuntuɓa zuwa gidan tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a PDP, Atiku Abubakar, sai dai har zuwa lokacin da muke haɗa wannan shiri ba mu ji daga gare su ba. To amma dai koma me ke ciki akwai, tuni wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar ta SDP a ƙasa-ƙasa suka fara murna da jin wannan labari, domin a tsokacin Honorable Suyuɗi Nasiru Ziyara Sumaila, shiri ne da zai kawo gagarumin sauyi da ba a taɓa tsammani ba.
To wannan abu ne mai kyau, kuma muna nuna goyon bayanmu da wannan gagarumin haɗin kai da za a yi a Najeriya domin fidda Najeriya daga cikin wannan ƙangi na masifar fatara da ƙarin man fetur da rahin tsaro. Wannan haɗin kai abu ne mai kyau. Duk ɗan kishin ƙasa wanda yake amsa sunansa a matsayin cewa shi ɗan kishin Najeriya ne, ba kishin aljihunsa ba, to ya shigo wannan jam'iyya ta SDP mai alamar farin doki, domin jam'iyya ce wacce za ta fi da 'yan Najeriya daga halin haula inda muke ciki. Kuma muna godiya ga tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i da ya fara yin gaba. To ina kira ga Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kai ma ka yi gaba domin a samu gagarumin canji, tunda ku dai muka sa a gaba a ƙasar nan, da Kwankwaso da Peter Obi da Atiku, ku muka sa a gaba, ku ne mafitar Najeriya. Duk halin da muka faɗa a ciki, to matuƙar ba ku zo kun haɗa kai ba, masifar da za a shiga ta gaba to ta fita yanzu. To saboda haka ni Suwidi Nasiru Ziyara ina ba wa Kwankwaso shawara da kai ma ka yi gaba, ka taho jam'iyyar ta SDP domin a samu haɗin kai, a samu ci gaba na Najeriya.
Honorable Suyudi Nasir Ziyara, tsohon ɗan takarar majalisar jiha na Sumaila kenan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar SDP. A gabar da ake maraba da haɗuwar kan 'yan hamayya wuri guda, har yanzu akwai masu tunanin cewa cikin waɗannan 'yan hamayya akwai fa waɗanda jari hujja suka ɗaure wa gindi, kuma ba za su taɓa bari irin wannan haɗaka ta yi tasiri ba. Nafi'u Usamatu Kogga ya leƙo wannan fili yana faɗin lokaci ya yi da aka kawo ƙarshen siyasar tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido, hakanan saura ƙirs a kawo ƙarshen tarihin siyasar Kwankwaso a jihar Kano.
Babu mutanen da ake wa makauniyar biyayya a siyasance a arewacin Najeriya kamar Sule Lamido da Kwankwaso, kuma mutane ne 'yan jari hujja, ba kishin al'umma suke ba, kishin arewacin Najeriya suke ba. Yau na zo in jajinta wa Sule Lamido. Yau an yi jana'izar siyasar Sule Lamido a jihar Jigawa da ƙasa baki ɗaya, domin yau Sule ya zo zai yi congress, Sule ya zo zai yi convention na jam'iyya na local government, sun zo sun nuna busu yadda ba. Wanda suke da jama'a su Matawallen Kazaure da sauran masu kishin al'umma sun nuna masa cewa wannan jari hujjar da yake a PDP ta ƙare, sun daina yadda. Yau Sule ya bankara, sai na ji wani daga Gumel ya fito yana sun yi taro a gidan Sule yana magana wai PDP ta mutum ɗaya ce, wai ta Sule Lamiɗo ce a jihar Jigawa. Ma'ana in ba za ka yi Sule ba sai dai ka haƙura da PDP. Yau sun nuna wa Sule bai isa ba, an zo za a yi convention sun hana shi yayi, kuma sun je kotu sun hana, sun ce ba su yadda ba, kuma abun bai yiwu ba. Yau Sule taka ta ƙare, Sule ka zama mushen giza, Sule ka mutu a siyasa. Daman shi son zuciya ɓakin ta. Sule Lamido, na sha gaya maka, ba a gadon siyasa, ana gadon kuɗi, ana gadon dukiya. In ka mutu ka bawa 'ya'yanka su gada, amma ilimi da siyasa sai ka tura 'ya'yanka sun koya, ba zai yiwu ka turo ɗanka kana sai ɗan gado ba. Yau an nuna wa Sule ɗanka ya koma ya je ya koyi siyasa, in siyasa zai iya koma ba mai ne ya tsaya takarar kansila, amma gwamna ta mai girma. Kuma wa'ancan inda za ka gane ɗan ƙwarano na gindin Sule fa su suka haɗu suka rintuma ɗansa da ƙasa. Kuma lokaci zai zo za mu fito mu ga mai ya suka yi suka kada ɗansa. Wa'anda yake kallo a matsayin maƙiyansa ba su suka kada ɗansa ba. Saboda haka san zuciyarsu suna kulle-kulle, suna ganin cewa in ɗan Sule ya ci gwamna menene makomarsu, su ma sai sun zama abin tausayi. Yau Sule siyasar ka ta zo ƙarshe, yau kwangila ta ƙare, saura Kwankwaso, kai ma tana nan zuwa kanka. Yadda Sule yau ya zama abin tausayi a siyasa, haka an daina yadda duk magoya bayan da kuke sakawa a aljihu kuna fakewa da ku masu kishi ne kuna sai da mutane a siyasance, yau an daina. Yau ina kira ga duk wanda Kwankwaso ya zo ya ce masa zai takarar shugaban kasa, kar ku yarda da shi. Dan jari hujja ne, kwangila ya karɓo, kuma Kwankwaso dan APC ne, ya daina muku wani wannan yana da wata jam'iyya NNPP. Da Kwankwaso da Tinubu bakinsu ɗaya.
Matashi Nafi'u Usamatu Kogga kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Da hakan ne kuma za mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano baki ɗaya, wacce a yanzu ake ganin cewa ta sha ƙwaya sakamakon yadda jagorori suka assasa rashin ganin darajar manya da kuma koyar da keta alfarmar waɗanda suka ce a gyara. Wannan matsala dai gadajiya ce, domin ba yau aka fara tattaunawa a kanta ba. Masana da dama sun yi tsokaci kan yadda ta samo asali, a yayin da mahankalta da dama ke ganin muddin ba mu fifita mutuntaka fiye da buƙatar ƙashin kai ba, to za mu yi ta yin siyasar ne muna zubarwa da kai mutunci, kuma ba mu mutunta kawunan mu ba, babu wanda zai zo daga wani waje ya mutunta mu. Manyan Kano da dama suna masu ra'ayin cewa a da'irar siyasar Kano dai ba a taɓa samun waɗanda suka ci gajiyar siyasar suka azarta kawunansu da ita ba kamar jagorori biyu, wato Kwankwaso da Ganduje. Kuma an yi ittifaƙin cewa babu wanda suka rusa Kanan kuma a kullum suke mata mummunan takidi irin waɗannan mutane guda biyu, domin akan buƙatar su ba su ƙi a mutu ba har liman. Wani abin a yaba ma da gwamna mai ci Abba Kabiru Yusuf ya zo da shi daga farkon hawa mulkinsa, ya kafa majalisar dattijai a Kano wacce za ta riƙa tsawatarwa idan an saki layi kenan, kuma ta riƙa saita alƙiblar kowace gwamnati a gwadabe na ci gaban jiha ba tare da la'akari da bambancin jam'iyya ba. Ita ma wannan majalisar dattijai babu wanda ya fara yarfa mata bakin fanti sai shi madugun Kwankwasiya, ya nuna ba wani aiki ne na ƙwarai ko mai muhimmanci ba. A taƙaice dai ya rushe wannan manufa da ke tattare da ƙudurin gwamna Abba, ko dan baya so a ce gashi Abba ya ci nasarar kawo sauyi ne a siyasar Kano.
A zahirin gaskiya dai, manya da dama a Kano suna masu kukan zuci kan wannan mummunan yanayi da ake gani, wanda a tarihi ba a taɓa samun irinsa ba. Kuma ko da a cikin kalaman dattijan arziki Isa Bello Ja, ai kowa ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa.
Gaskiyar lamari, muna da shugabanni, amma wanda yake da wani abu a hannunsa mai ba da wani abu shine shugaba a yanzu. Daga lokacin da aka taɓa mutuncin sarauta, aka siyasantar da ita, to daga wannan lokacin harkar shugaba ko jagora ko uba ko iyaye a ƙasa suka ƙare. Yau an waye gari, wa ya fi iko da kuɗi, wa ya fi iko da mulki, wa ya fi iko na siyasa, wa ya fi iko wanda yake yana da wani farcen susa na ƙulla-ƙulla, wanda yana da ikon yi wa wani magana, ya yi wa masu shari'a, ya yi wa kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Yau shi kaɗai ne shugaba. Saboda haka mun daɗe a ƙasar Hausa ba mu da shugaba wanda zai tsawatar, wanda zai ce a'a, a yi, a yi ɗin, a bari, a bari ɗin, babu. Illa iyaka yau jagoran siyasa shine shugaba wanda ake ganin idan ya tsaye da kai zaɓe, to shi ne shugabanka, ko kuwa idan yana da wani matsayi ya je samo kuɗi zai baka, to shi ne shugabanka. Shi zai hana amma ya ce a bari ko a yi, shi zai hana ka, shi zai sa ka. To hakikanin gaskiya shugabanni a yanzu suna da wahala. Gaskiyar lamari suna da wahala. Ba na ce babu shugaba gaba ɗaya ba, amma wanda ake ganin girmansa don a hana a ce ga wani abu ya taso. Mu mun tashi muna yara, wanda ko matar wani aka samu ka kama, aka kama ta da kwarto, in aka ce baban suwa ne ya magana, wannan magana ta mutu. Amma wannan zamani zamani ne da babu wani wanda zai ce a bari don saboda karatunsa ko don shekarunsa ko don mutuncinsa a anguwa ko don mutuncinsa a local government ko don mutuncinsa a jiha. A yau ba wani wanda ya ce a bari, babu shi. Inna ladiran meye alaƙa ka da mutane? Komai mutuncin da kake da shi, idan dai ba za ka ba mutane wani abu ba, kai ba mutumin kirki ba ne. Don in aka ji ana cewa wani mutumin kirki ne, to a'a, mai yin kyauta ne shine mutumin kirki, ba wanda ya kare mutuncinsa ba, wanda ya kare 'ya'yansa ba, wanda ya kare anguwarsu ba, wanda ya kare mutanensa ba, wanda ya kare addininsa ba, wanda ya kare kabilarsa ba. Ba a duba wannan abubuwa, sai dai a'a, me kake da shi, me za ka bar, me za a samu a jikinka. Illa iyakar kenan shine shugaba. Saboda haka a gaskiyar lamari, idan aka zauna za a fasa abubuwan, sai wasu mutane ce da su ake. Kuskuren da ake ciki kenan yanzu, idan ka ce za ka yi magana ta gaskiya, sai wani ya ce ai da wani kake, maƙiyinmu ne, ba masoyin ba ne. To daga lokacin da ƙasa za ta koma kana jin tsoron ka yi faɗi gaskiya don saboda kada wani ya ci maka mutunci, a riƙa jin tsoron wasu mutane don wasu mutane, a wannan masifa ko wannan rayuwar da ake ciki, to ƙasa ta mutu.
Isa Bello Ja, lakabin dattijan arziki, ɗan siyasa a Kano. Kafin mu yi sallama, a madadin abokanan aiki a teburin baje haja, muna amfani da wannan dama domin miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan abokin hulɗa Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga, wanda Allah ya karɓi rayuwar mahaifiyarsa a wannan rana. Muna addu'a Allah ya ji kanta, ya kyautata makwanci, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin shirin baje haja na wannan lokaci. A madadin jagora Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminiya Hayatu Wada, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.